أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga tashar Alwilaya TV Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan gabatar da shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barkan da shigowa cikin shirin namu mai albarka.
Yawwa, barkanmu dai.
A zaman da ya gabata malama ta karkare mana ne da jan hankali ta yadda shaiɗan yake yaudarar mu. Yanzu zan koma ga malama domin mu ɗora akan tambayar mu ta gaba. Malama, na dawo gare ki. Zaman da ya gabata kin karkare mana ne da ayoyin Alƙur'ani ta yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana a cikin littafinsa mai girma. To yanzu zan ɗora mana akan tambayar mu ta gaba. Tambayar mu ta gaba, kin shaiɗan yana kawo mana hare-hare ta hanyoyi guda huɗu: gaba da baya da kuma dama da hagu. Yanzu muna son ki mana bayani akan ta yaya shaiɗan yake kawo mana hari ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
To kamar yadda kuka yi bayani a shirinmu da ya gabata, mun yi ƙoƙari ne mu ɗan faɗakar da kanmu, mu ɗan janyo hankalin kawunanmu gaba ɗaya akan cewar idan Allah ta'ala ya sa Iblis a hanyar mu ta isa ga kamala, to saboda yana son mu ne, yana so mu cinye wannan jarabawa mu kai ga wani ƙololuwa na matsayi a wajen shi, na siffantuwa da akhlaq na Allah ta'ala da kuma goge mummunan ɗabi'u da ya addabi zukatanmu da kuma ruhukanmu.
Na'am. Na'am. Haka ne. Zukatanmu, na'am. Haka ne.
To sannan sai muka ce mu kaffa mu tsorata, mu ga cewar kamar wani aiki ne babba, shi ma wannan tsoron hari ne daga Iblis.
Na'am.
Sannan muka ce idan muka tashi gyara za mu ga abin ya fi tsanani a kan da can inda ba mu shirya gyara ɗin ba.
Haka ne.
Kamar mutum ne da a kwance yake bai shirya komai ba, yanzu ya tashi, Iblis shi ma dole ya tashi ya shirya.
Gaskiya ne.
Sannan muka ce wani gurin kuma muna so mu siffantu da kyakkyawan aiki, to amma da wahalarsa ba ta da yawa ko kuma ma ba mu fuskanci wasu matsaltsalu a rayuwarmu ba.
Haka ne.
To yanzu da muka ce muna so mu siffantu da siffofi masu kyau na akhlaq na Allah ta'ala, to sai mu ga cewar ana jarraba mu da wasu musibu da wasu yanayin yaka marasa daɗi.
Na'am.
To shi ma duk muka ce mai Allah ta'ala ne yake so ya gwada mu ya ga da gaske muke ko kuma ba da gaske muke ba.
Gaskiya ne.
To sannan sai muka yi bayani akan ayoyi uku cikin suratul Nahl cewar Allah ta'ala ya ce mu nemi tsari daga sharrin shaiɗan, kuma ba shi da tasalluti akan muminai da wanda suka yi tawakkali da Allah.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma ba shi da sannan kuma tasallutin shi yana ga kanwa waɗanda suka ɗauke shi waliyi, ba su ɗauki Allah waliyi ba.
Na'am. Haka ne.
Kuma baya ga sun ɗauke shi waliyi, sannan kuma suka kafircewa Allah ta'ala.
Haka ne.
To shine sai muka ce sai mu duba mu ga mu a ina muke, waliyin mu Allah ne ko kuma Iblis? Saboda harin shaiɗan baya iya cin galaba a kanmu sai ya samu ƙofa. Duk inda ya samu ƙofa a wannan lokacin, a wannan yanayin, ba mu ɗauki Allah ta'ala waliyinmu ba, ba ma zikirin Allah ba, mu tuna Allah ba, to zai samu ƙofar yaudaran mu ne a sauƙaƙe a wannan lokaci ɗin.
Na'am. Gaskiya ne.
To idan ya zamanto ba mu ba shi ƙofa ba, mun ɗauki Allah ta'ala waliyinmu, kullum muna cin abincin ruhi, muna tsaftace ruhinmu da istighfar, to shaiɗan ba zai taɓa cin galaba a kanmu ba. To yanzu tambaya na gaba da kuka yi mai matuƙar muhimmanci ɗin da muke ta cewa shaiɗan yana kawo mana hare-hare na ɓangarori guda huɗu.
Haka ne.
Akwai ɓangaren gaba, akwai ɓangaren baya, akwai ɓangaren dama, akwai ɓangaren hagu.
Haka ne. Haka ne.
To yanzu ya'ani shaiɗan dai baya kawo wa mutum hari har sai ya samu ƙofa dangane da mutum tukuna yake kawo masa.
Sai ya samu fage.
Na'am.
Saboda shi Allah Ta'ala ya ce ɗawafi yake.
Haka ne.
Ɗawafi shine ka ta zagaya abu, ka ta zagaya abu kana neman wata ƙofa.
Na'am.
Idan ka samu ƙofar sai ka shiga ta nan.
Na'am.
To haka shi ma shaiɗan yake, yana ta ɗawafi, in ya ga ƙofa sai ya shiga ta nan. Ƙofar wace ƙofa?
Haka ne.
Ƙofar gafala. Ƙofar gafala daga zikirin Allah, daga tuna Allah.
Gaskiya ne.
To yana samu shi kenan sai ya shige ta nan.
Haka ne. Haka ne. Kamar yadda ɓarawo zai samu hanya ya shiga, shi ma haka yake shiga.
Santum ya shiga, shi ma haka zai ke.
Na'am.
Baki ji ɗaya daga cikin sunayen Iblis da muka faɗa ba shine Khannas.
Na'am.
Lokacin da ka gafala zai fito fili ya ta yaudara ka, ya ta yaudara.
Haka ne. Haka ne.
Kamar misali, mutum ya gafala yana ta surutu.
Gaskiya ne.
Farko ƙila abin da yake faɗa ba zunubi, amma in surutun ya yawa, tun da gafala tana shigowa, sai shaiɗan ya shigo. Sai ya saka ka ɗan yi ƙarya, sai ya saka ka fara giba a surutu.
Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne.
To shine. To da farko mutum bai zamanto mai surutu ba, ya zamanto baya da faɗan komi in ba alkhairi ba zai yi shiru. To shaiɗan bai ga ƙofa ba, balle ma ya zo ya saka ka yi ƙarya ko ka yi giba ko ka yi tuhuma.
Na'am. Gaskiya.
To amma sai ya ga ƙofa, kai mai yawan surutu ne, baka lura da me zaka faɗa, baka tunani kafin ka ce, to shikenan na samu ƙofa yanzu bari in gafalar da shi ya shiga zunubi.
Gaskiya ne. Na'am. Haka ne, shi yasa aka ce wani surutun ma ba shi da amfani, tunda idan surutu ya yawa za ki ga ƙarya ma ta fi yawa a cikin maganganu haka da dama sosai.
Tana shigowa, eh. Ahsantum. Don kar a yi ba ni, nima bari in ɗan ƙaƙalo wani magana ko da ba daidai ba ce ni ma na yi.
Haka ne.
To in mutum fa aka samu baya faɗan alkhairi, in aka mutum aka samu baya faɗan komai sai alkhairi, to ta ya shaiɗan zai iya shigowa ta nan ya sa shi ya yi mummunan zunubi ta hanyar harshensa?
Na'am.
Kai bai samu ƙofa ba.
Haka. Haka ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ahsantum. Shine ai.
Kin ga akwai hadisin ma manzo da yake cewa falyaqul khairan aw liyasmut.
Yawwa, ko dai ka faɗi alkhairi ko kuma kai shiru.
Na'am.
To wanda ya ɗauki wannan sunnar, ya ji maganar manzo, ya aiki da ita, to ya shaiɗan zai iya yaudarar shi ya ƙarya? Babu.
Babu.
To kin ga in shaiɗan ya samu guri ne zai shigo. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Bai samu guri ba, babu ƙofa.
Haka ne.
Ba zai iya shigowa ba.
Na'am.
Shi yasa ɗaya daga cikin soshi muka ce khannas shine muka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, muka ne wannan aya ta suratul nas, a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas.
Na'am. Na'am.
To zai fito yana mana waswasi. To da mun ankara mun gane, sai kiga ya koma ya takura kansa, ya ɓoye kanshi.
Haka ne.
Shine ma'anar khannas ɗin.
Gaskiya ne. Na'am.
To shine wannan. To akan shi hare-haren, farko za mu yi magana akan ita aya ɗin da take magana akan wannan ayoyin cikin suratun A'raf, aya ta 16 da 17.
Na'am.
Ta 16 farko, kafin mu kai ga ita faɗin aya ɗin, kama a cikin surori da dama Allah ya ba mu labarin Iblis, amma kama a cikin suratul Sad ya ba mu labarin Iblis inda ya ce da ya halicci Annabi Adam, ya tsara shi, ya kyautata halittarsa, ya ce wa mala'iku su yi sujjada gare shi.
Na'am. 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 Haka ne.
To da suka yi sujjada gare shi, sai Iblis ya ƙi. Sai Allah Ta'ala ya ce, ƙala ya Iblisa ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai.
Na'am.
Me ya hana ka ka yi wa wanda na halicce shi da hannuna, ma'ana da ƙudura ta Allah, baya da hannu ba kamar sauran mutum ba ne, da ƙudurarsa ya halitta, ka ƙi masa sujjada?
Na'am. Haka ne.
Me yasa ka ƙi masa sujjada? Allah ya umarci mutum, ya umarci bayinsa su yi abu.
Na'am.
Misali, ya umarci mala'iku miliyoyi ko dubunnai da yawa dai, duk sun yi, kai ɗaya ka ce ba za ka yi.
Na'am.
To me yasa ba za ka yi ba? Ko ba haka ba? Shin ka zamanto mai girman kai ne, ko kuma am kunta min al'alin, ko kuma wanda darajarsu tana da girma, misali ta fi ta shi wannan ɗan adam ɗin?
Haka ne. Haka ne.
To shi Iblis ya ba da amsa, duk dai mun yi magana a zaman mu na baya cewa me shi ka halicce shi daga turɓaya, ƙasa.
Haka ne. Idan masu kallo suna biye da mu, na'am. Haka ne.
Ni kuma ka halicce ni daga wuta, saboda haka wuta kuma ta fi ƙasa, ni kuma na fi shi, to don me zan masa?
Na'am.
To da Iblis ya kalli girman Allah ya yi abu, bai kalli mutum ɗin ba.
Haka ne.
To da kin ga me Imaninsa ya zamanto karɓaɓɓe.
Kamar cikakke.
Ahsantum. To shi sai ya kalli mutum ɗin, sai bai kalli Allah da ya sa shi ya yi ba. Wannan matsala tana yawan shigowa a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Bari mu ɗan janyo hankali a kai. Misali, tsakanin ma'aurata. Ko Allah Ta'ala ya ce haƙƙin mace kan mijinta wannan ne, ke ma haƙƙin mijinki a kanki wannan ne.
Haka ne.
To saboda Allah, nan mijin ne ya ce haƙƙina kaza ne, ko kuma mata ce ta ce haƙƙina kaza ne? Wa ya ce?
Allah subhanahu.
To me yasa idan za mu kiyaye haƙƙin ba za mu kalli wanda ya ce mu yi ba, sai dai mu kalli shi mutum ɗin? Na yi bai yabe ni ba, ya ma ɓata min rai, saboda haka ba zan ƙara yi ba, sai ma na saɓa masa ɗin.
Haka
Ko kuma na yi mata bata gode min ba zan. To daman ita ka kalla kai kenan, ba Allah ka kalla ba. Daman ke ma shi kika kalla kika yi, ba Allah. Duk mutumin da zai tsarkake niyyarsa da ikhlasi, ya kalli sama sannan ya yi aiki, to bayan da za a iya faɗi, bayan da za a iya ruguje, bayan da za a iya ƙiyan abu. To matsalar mu kenan, sai mu ce to ai mun yi wa wani kaza, amma da ya tashi ga abin da ya mutu, daman dan wanan kai kenan, ko ba haka bane?
Haka ne.
Ko kuma ni ne wa wani kaza, amma shi da ya tashi sai ya min ƙasa da abin da ne masa, ko kuma ya ƙi mini, gobe in na tashi ba zan masa. To daman ba ikhlasi a ciki.
Haka ne, kuma kin ga wannan abubuwan da yawa suna faruwa a cikin
Suna faruwa a cikin rayuwar ku. Bari ma mu ji, bari ma an inda in faɗakar da mu wani abu shine lokacin da mutum ya ce zai yi abu saboda Allah ko, to zai yi ɗin. Sai Allah Ta'ala ya iya tsara wani abu ya jarrabe shi, ya ga cewa saboda shi ya ko ba saboda shi ya ba. Zai yi wa mutum ihsani, wannan wanda ya masa ihsani shi kuma ya zo ya saka masa da mummuna.
Haka ne.
Saboda me? Allah ya gane to in dan ni yayi, to ba zai masa gori ba. In dan ni yayi, gobe zai ƙare masa alkhairi. In dan ni yayi, ba zai fasa masa ba. Amma in dan shi yayi, to tunda ya mun mummuna, to ba zan masa ba.
Haka ne.
Ya wuce. To kin ga Allah ya gwada ma anan ba mu ci nasara akan ikhlasin mu ba.
Haka
Ko ba haka ba? Ya kamata mu duba mu ga abin da za mu yi mu saboda Allah za mu, an yabe mu, ba a yabe mu ba, an ɓata mana, ba a ɓata mana ba, an gani, ba a gani ba, ko oho, ni wanda ne domin shi ya gani, yana ji, yana gani, kuma ya bani sakamako na, ya wuce.
Yana ji, yana gani. Haka ne.
Da lokacin ma da na yi niyya saboda shi zan yi, tun kafin na yi aikin ya riga ya bani ladana. To me zan damu? To aikin Iblis kenan. Da Allah ya ce yayi, bai kalli Allah din, sai kalli Annabi Adam. Ci wannan an yi shi daga turbaya, yayi muƙayasar da ba ta da asasi.
Haka ne.
Sai ya saba wa ubangijinsa. To mu ma muna faɗawa cikin wannan kurakuran.
Gaskiya sosai.
Dole ne mu duba mu ga cewar aikinmu saboda wa zamu? Daman ni saboda miji nake, daman saboda wane nake, saboda ƙawaye nake, saboda wane nake. Ba a ce kar ka yi abin da mutum zai ji daɗi ba, ka yi masa abin da yake so. Misali, mata ta yi wa mijinta girkin da yake so, amma kar ta yi dan shi.
Haka ne, ta kalli Allah subhanahu wa ta'ala.
Shi ba shi da aljannar da zai bata sakamako.
Haka ne.
Allah Ta'ala ne kawai zai iya bata sakamako. Yanzu mace da za ta je ta sha wahala girki ƙwaya ɗaya kawai, a ce abincin safe kawai da girki, ta sha wahala ta yi waye, ta dafa ta kawo. Abincin rana ɗaya shi ma kawai na safe, ka a ce da na rana da ta kawo, da mijinta zai ba ta duk duniyan nan da abin da yake cikinta, ba zai iya biyan ta ba. Allah ne kawai zai iya biyan ta. Saboda an ce mace ma ta ɗauki kwano daga nan ta ajiye a nan da niyyar gyara gidanta da ikhlasi, ki ga Allah Ta'ala abin da zai gafarta zunubanta, zai ɗaukaka darajarta, zai mata kaza, zai mata kaza. To duk wannan abin da Allah zai mata, in an ba da duk duniyan nan da abin da ake ciki an kwatanta shi da wannan abu, zan ga ba wani abu bane.
Haka ne.
Girki ɗaya da za ta kawo wa mijinta, da zai bata duniya da abin da yake ciki, ba zai biya ta ba. To me yasa ba za mu tsarkake niyyar mu ba?
Gaskiya.
Akwai inda Allah Ta'ala ya ce idan mace ta yi wa mijinta gori akan abin da take masa, ko miji yi wa matarsa gori akan abin da yake mata, gaba ɗaya aikinsu ya ruguje. Me yasa zai mata gori? Daman dan ita yake. Me yasa za ta yi masa gori? Daman dan shi take. Ko ƙawaye ne, ko ya da ƙani ne, ko uwa da ɗa ne, ko ma wane ne.
Haka ne.
To aikinsa zai goge. Saboda me? Saboda ba dan ni yayi ba, in ji Allah, ba dan Allah yayi ba. In dan Allah ya shine zai zamanto yana nan.
Haka ne, don waɗanda su gani su yaba kawai yake.
Ahsantum. Amma in dan a yaba ni ne, ba a yaba ni ba, Na ji ba daɗi, na ƙi ko na ƙi mai kyau, to daman ba dan Allah na yi ba. Na zama mai aikin Iblis kenan.
Haka ne.
A ɓangare guda kuma mu in an mana ihsanin kan mu ce to me sai mun yaba?
Na'am.
Ai shi ɗin dan Allah yayi, ba sai mun yaba ba, a'a.
Na'am.
Kowa wazifarsa zai aikata.
Haka ne.
Wanda ya yi, ya yi dan Allah, kai ya jira yabo. Wanda aka yi wa dole ya yaba, saboda Allah yana cewa idan na aiko maka ni'imata ta hanyar bawana, idan baka gode wa bawana ba tamkar baka gode mun ba.
Haka ne.
To wazifata ni da aka yi mini alkhairi, na gode wa wannan, na yabe shi, sannan in gode wa Allah kuma sosai da ya aiko min wannan ni'imar ta hanyar wannan.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Amma ni kuma da na yi fa, in yi saboda Allah, ka in jira amu an mun ba amun ba duk ɗaya. Amma ni da aka yi wa fa, na yaba. An gane bambancin ai.
Haka ne. Haka ne. To ai kuma idan kika kalli wani abu kamar abin da mata da yawa suke lura kenan, suke jin haushi.
Ahsantu.
Za ki ga misali kamar ɓangaren girki da kika ba da misali. Mace ta yi girki a gida, ta yi komai, ta yi gyaran gida. Tana so miji ya shigo misali ya ɗan yaba, amma sai ki ga namijin ya kau da kanshi akan abun, ya nuna ma kamar bai gani ba. In abinci ne ya ci ya tashi, ya nuna abincin ma kamar bai masa daɗi ba, alhalin kuma fa har cikin ransa fa abun ya masa daɗi sosai. To shi yasa za ki ga kamar mata irin wannan abun suna kallon sun yi abu ba a yaba musu ba. Don haka ba lallai ne gobe su sake yin wannan abun ba. In ba wanda ya kalli kamar Allah Subhanahu wa ta'ala don shi yake yi ba.
Ya yi don shi ba.
Haka ne.
To ai idan babu hakan, to babu bajinta, ba gwajin. Na yi gyaran gida ya gani bai yaba ba, na yi girki ya ci ya tashi. In ba hakan ban yi bajinta ba kenan, ba gwaji.
A'a.
Idan na yi ya yabe ni, to shikenan, ba gwaji. Kamar misali na yi mutum bai yi karatu ba, a bashi cikakken maki na jarabawa, bajinta ya yi?
Haka ne. Na'am. A'a.
Bai yi bajinta ba. To amma in daddage na yin, amma kwaɓa mini, ƙila ma a faɗa mini magana mara daɗi, ba ma kawai ba a yaba ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
A kwaɓa mini wani abin da zan ji haushi, na jure, na danne, na ce Allah saboda kai ne, shine bajinta. Amma wai mace ta yi ma amma yabe ta ko a gani, to bai kai bajinta sosai ba gaskiya.
Na'am.
Shine amma gani ɗin a ƙi ɗin a ƙi yaba ɗin, ta jure ta danne imaninta ya ƙara ƙarfi, ta ce ni Allah daman kai na yi wa, to shine bajinta.
Na'am. Haka ne wannan.
Kin gani? To duk macen da take yin wannan hidimar gidan, tarbiyyar yara, kula da yara, gyaran gida, wanke-wanke, girki da waye da sauransu, ba a yabe ta ba, to ta gode wa Allah, ta faɗi ta yi sujjada cewa menene Allah yana son ta, yana son matsayinta ya ƙara yawa da ɗaukaka.
Haka ne. Ɗaukaka.
Shi ya sa ma ya sa a yi mata ɗin, ta yi ɗin ma ba a yabe ta ba, domin me? Ya ga girman imaninta. Amma ta yi a yabe ta, to zai sa gobe daman ta ƙara yi mana.
Gaskiya ne wannan.
Ba a yabe ta ba kuma ta ƙara yi, shine bajinta.
Haka ne. To haka ne.
Yauwa, ko kuma ma a kwaɓa mata, a yi mata wani abu mara daɗi ta yi.
Mara daɗi. Na'am.
Kamar menene? Mutum ya yi maka mummunan abu, ka saka mai da kyakkyawa, shine bajinta.
Na'am.
Ba in yi maka kyakkyawa ka maida mai kyakkyawa, dama wannan ihsani ne, halin masu hankali ne.
Haka ne.
An maka mai kyau ka maida mai kyau.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma an maka mara kyau sai ka maida mai kyau, shine bajinta.
Haka ne. Na'am.
Shine mutum ya ɗara saura.
Na'am.
Ga ƙissoshi nan burjik daga a'imma. Akwai lokacin da bawan Imam Hassan ya ɓalla ƙafar kamar a ce ɗan ƙaramin tinkiya, ɗan yaron tinkiya, ya ɓalla masa ƙafa.
Na'am.
Imam Hassan ya zo ya ce, wa ya ɓalla?
Na'am.
Ya ce ni ne. Me yasa? Saboda in ɓata maka rai. In ji bawa.
Na'am.
Sai Imam Hassan alaihi salam me yayi? Da mu ne ya zami mu kama shi mu jibga, daman bawan mu ne.
Haka ne.
Sai Imam Hassan ya ce to ni kuma zan ɓata wa wanda ya sa ka ɓata min rai rai, wato Iblis, je kana ‘yanta ka.
Na'am.
Shine bajinta.
Shi kenan, haka ne.
Hassan, to shine bajinta. Ko kuma wanda ya shigo daga mutumin Sham ya zo ya sami Imam Hassan ya gaggaya mai duk maganganun da yake so marasa kyau.
Na'am. Maganganu.
Ya ce a duniya Imam Hassan da mahaifinsa Imam Ali ya fi tsana alaihi salam.
To, na'am.
Ya gaya masa kuma sai Imam Hassan shi ma ya ce to shi ma bari ya rama.
Na, a'a.
Ba bajinta ba, bajinta me ya yi masa? Ya ce to in a gajiye kake ka zo ga wajen hutu, in yunwa kake ji ka zo ga abinci, in tufafi kake so, in abin hawa kake so.
Haka ne.
Ya zo ya masa wannan karamcin.
Wannan ya sa ba wannan mutumin ya ce yanzu a duniya ba wanda ya fi so tamkar Imam Hassan da mahaifin shi Imam Ali. Da wanda ya fi ƙi ne, amma ihsanin da Imam ya yi masa ya sani, saboda mutumin Sham ne, Mu'awiya ya riga ya cike musu kunnensu da cewar mai Imam Ali da 'ya'yansa kafirai ne, baƙiya Allah ne.
Haka ne.
To wannan shine bajinta, amma ai maka mai kyau, kayi mai kyau a maida ma kyau, wannan ihsani ne, kayi na yi shi.
Gaskiya ne. Shine har mutumin yake nadama, yake kuka a lokacin.
Yauwa, Ahsantum, yake nadama, yake kuka. Ka yi mai kyau, ka yi mai kyau a maida ma mara kyau, kuma gobe ka ƙara mai kyau. To shine bajinta, shine cinyewa, shine jaraba.
Gaskiya
Mutum ya cinye ta 100%.
Haka ne.
Amma wai wannan to shine ba wannan.
Haka ne.
Saboda haka
Me jan hankalinki game da mata masu irin wannan?
To abin da zan janyo hankalinmu 'yan uwa mata shine farko lallai iliminmu dangane da sanin kanmu da Allah Ta'ala da hadafin halittarmu ya ƙara yawa. In dai ya ƙara yawa shikenan an wuce. In ya ƙara yawa sai imaninmu ya ƙara yawa. In imaninmu ya ƙara yawa za mu gane cewa ba mu da wani waliyi sai Allah. Saboda haka dukkan abin da za mu yi saboda shi za mu yi.
Gaskiya ne.
Ina tashi da safe a cikin gidana zan ce Allah Ta'ala da bi haulin ka, ma'ana bi haulillahi wa quwwati, ko kuma in ce la haula wala quwwata illa bika ya Allah. To zan fara aikin gida, ni ɗin nan baiwarka a matsayin leburanka. Ka dafa mini ne ayyuka. Duk motsin da nake a cikin gida na tsaftacewa, na gyarawa, na wankewa, na dafawa, na tarbiyyantarwa, na kulawa, daɗin da annashuwar da zan ji a zuciyata shine wani wanda yake shine waliyina, majibincin lamarina, mahaliccina, wanda ya bani ƙarfin jiki da lafiyar yi, yana kallo na, yana ce min ahsan ahsan, duk abin da na yana ce min ahsan ahsan, yana ƙara mini matsayi a wajensa, Yana ƙara min daraja da kusanci, yana gafarta min zunubai.
Ƙwarin gwiwa da matsayi.
Wannan bai isa mutum ya samu annashuwa ba da a cikin daɗin?
Ya isa.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ƙila sai kina cikin wani aiki sai yaro ya fitsari, sai kin tsaya kin tsarkake kin yi waye, sai ki sa ma ranki Allah Ta'ala ya kuma jaraba ni da wannan, in na yi haƙuri na yi ya ƙara min matsayi. Shi me yasa 'yar Ayatullahi Majalisi da ta faɗi ta karye, ƙafar ta fa ta karye take dariya.
Haka
Aka ce me yasa ke dariya maimakon ki kuka ki ƙila ki me zan ci ki raki da waye, ce ladan shi take wa dariya.
Ki baƙin ciki,
To kun gani mu a zahiri zamu ga abu ne mai ɗaci, mun gyara gida mun sha wuya, amma mai gida ya shigo bai yaba ba.
Haka ne.
Mun yi wanka, ƙila mun yi awa ɗaya muna kwalliya muna ɗaura ɗan kwali, amma miji da ya zo shi bai ma lura, ƙila ɗan wani abu ya gani ma yaro ko ya ɗan ajiye kayan wasa ko kofi ne a inda bai dace ba, ya fatali da kofin yana faɗa yana tsawa, wa duk abin da na yi ɗin nan awanni bai gani ba sai wannan.
Ai kuwa dai.
Ko a zahiri zamu ga abu ne mai ɗaci, amma abu ne mai zaƙi.
Gaskiya ne.
Ya yi fatali da kofi ko ya fara faɗa ma ko wani abu, kin ga kin yi mai kyau, shi kuma bai gani ba, ya ma saka miki da mara kyau. Sai ki ce to shikenan mai gida ayi haƙuri, ban sani ba yara da suka kawo kaza kaza, bari mu ɗauki, shikenan ya wuce.
Haka ne. Haka ne.
Matsayinki a wajen Allah ba zai taɓa kwatantuwa ba. To saboda haka farko za mu yi abu mu kalli sama.
Haka ne.
Allah ni kawai, Allah Allah shine komai na.
Haka ne. To malama, za mu tafi ɗan takaitaccen hutu.
Ko ba haka ba?
Masu kallon mu, za mu tafi ɗan takaitaccen hutu. Idan muka dawo malama za ta ɗora mana a inda ta tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kafin mu tafi ɗan takaitaccen hutu, malama tana mana bayani ne akan yadda shaiɗan yake kawo mana hari ta gaba. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki. Barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutu.
Yauwa, barkanmu dai. To mun ɗan janyo hankali akan shi wannan abin da Iblis ya yi na ɗagawa.
Haka ne.
Cewar ya fi Annabi Adam ba zai masa sujjada ba. Bai kalli Allah da ya sa shi ya yi ba.
Haka ne.
Shi ne ce mana mu ma a rayuwar mu ta yau da kullum akwai haka. Duk inda aka ce doka ne da tsari na Allah, ko kuma wannan abin wajibi ne, ko kuma mustahabbi ne, to mu kalli wanda ya ce mu yi, mu yi dan shi.
Haka ne. Haka ne.
Ba ruwanmu da an yaba ko ba a yaba ba, kila ma a kwaɓa mana, ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan muka ce za mu kalli wannan wanda za mu yi da shi don ya yabe mu, don ya yi waye, ko har mu yi mai gori da waye, to mun zama aikin mu irin na Iblis. Wannan wata hanya ce Wata ƙofa ce don mu gane cewa yanzu aikinmu akan asasi na yardar Allah muke yi ko kuma akan asasi na yardar Iblis.
Gaskiya ne. Na'am.
Kin ga wannan ma ɗaya daga cikin ƙofofin hare-harensa ne.
Gaskiya ne.
To wannan kenan.
Na'am.
To sai ya ce shi ya fi Annabi Adam, ba zai masa sujjada. To sai Allah Ta'ala ya ce ya kore shi ya kuma la'ance shi.
Haka ne.
To sai ya nemi Allah Ta'ala mai ya bashi ya rayar da shi har zuwa ƙarshen duniya, har zuwa kiyama.
Na'am. Rana.
Shi kuma Allah Ta'ala ya ce zuwa yaumin ma'alum, wata rana bai wanda take sananniya ce, ma'ana dai ba a dai sani ba, zuwa dai wani lokaci mai tsayi, amma bai amsa masa zuwa ga kiyama.
Na'am. Haka ne.
To shi an gama wannan.
Ƙiyama ba. Na'am.
Da ya ce haka, shi kuma Iblis da ya nemi wannan dama ɗin a bashi cewar a raya shi zuwa ga wani lokaci, kamar inda ya ce ƙala rabbi fa anzirni ila yaumi yub'athun, shine ranar tashi ko ranar kiyama, dan za a tashe mu daga kaburrukan mu.
Na'am. Yub'athun. Na'am. Bala.
Shi kuma Allah Ta'ala ya ce qala fa innaka minal munzar, zaka zamanto wanda masu jira, ma'ana dai masu tsawon lokaci, za a baka lokaci din, za a baka dama, za a baka fursa, amma kuma mai ila yaumil waqtil ma'lum, zuwa wani lokacin da yake ayyananne.
Haka ne. Haka ne. Na'am.
To shi shaiɗan tsabar ɗagawarsa da ya nemi wannan lokacin aka bashi, maimakon ya yi amfani da wannan damar ya tuba, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Sai ya tuba ai ko?
Haka ne.
Sai ya ce a to shikenan Allah Ta'ala, tunda ka bani, fa bi izzatika, ina rantsuwa da izzarka, la ughwiyannahum ajma'in, dukkansu sai na halakar da su.
Na'am. Na'am.
Amma dai yayi istithna illa ibadaka minhumul mukhlasin. To wannan dai ba mu zo kan shi ba, tunda wannan bayi ne keɓantattu ma'asumai da sauransu da auliya Allah. To sai ya ce Allah Ta'ala, to tunda ka bani wannan, ni kuma da izzarka, har yake rantsuwa, sai na batar da su gaba ɗayansu. A wani gurin kuma ya ce ƙala fabima agwaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Tunda ka batar da ni, to zan zauna akan hanya madaidaiciya, ni kuma me na batar da su.
Na'am.
Shine in ya zauna akan hanya madaidaiciya shine la thumma la'atiyannahum bayna aydihim sad thumma la'atiyannahum min bayna aydihim wa min khalfihim wa an shima'ilihim wa an afwan thumma la'atiyannahum min bayna aydihim wa min khalfihim, zan zo musu ta gaba, ta gaban su su mutane, da kuma ta bayan su, sannan kuma me wa an aymanihim, ta ɓangaren su na dama, wa an shama'ilihim, ta ɓangaren su na hagu.
Haka ne. Wa an ayman. Na'am. Na'am.
Wala tajidu aktharahum shakirin.
Na'am.
To abin da nake so da ce a nan shine da ya nemi wannan fursa din, maimakon ya tuba sai ya ce a shi batar da ma bayi zai yi.
Haka ne. Kin ga Haka ne kenan, kin ga shi shaiɗan yana da wani mummunan ƙuduri kenan a game da bayin Ubangiji.
Tsabar ɗagawa ɗin ne. A ran shi gaba da bayi na Allah.
Na'am.
Yawwa. To in muka sako shi a rayuwar mu fa, mu ma ba mu haka? Za mu yi ta ihu in ba mu da lafiya, Allah Ta'ala ka ba mu lafiya. Allah ka sa na warke.
Haka ne.
To shi kenan bawa na, gashi na baka lafiya ka warke.
Na'am.
Yana ba mu lafiya da wannan gaɓoɓin jikinsa mu ji mu saɓa mishi. Amma mun yi aiki irin na Iblis.
Haka ne wannan.
Allah ba ni kuɗi, ba ni kuɗi, to bawa na, na baka kuɗi. Amma a kuɗin nan ka fidda zakka, ka fidda kumsi. Ba zan yi ba. Da ƙoƙarina na samu kuɗin, saboda haka ba zan yi ba.
Haka ne.
Aikin Iblis kenan. Ya ce Allah ba ni lokaci, to an baka lokaci, to shikenan tunda ka bani, to da lokacin zan yi ƙoƙari wajen ɓatar da dukkan bayinka.
Gaskiya ne. Na'am.
Ajma'in ma ya ce, sai dai waɗanda suka zamanto Allah Ta'ala ya tseratar da su.
Haka ne.
Haka ya ce. To mu ma muna irin wannan. Allah ba mu lafiya ya ba mu, saba mishi, ba mu kuɗi ya ba mu, maimakon mu fidda haƙƙi ba za mu fidda ba, da kuɗin masu mu saba wa Allah. Mu je mu sai abin da ya haramta mana, mu yi amfani da su a hanyar da ya haramta mana, mu yi wani abu da zai cutatar da bayansa.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
To ya kamata mu ma mu gane wannan shi ma wata aiki ne na Iblis ba.
Gaskiya ne, kuma sai kiga ba za a taimaki bayan Allah ba.
Ba za a taimaki bayi ba.
Sai kiga ma wani maƙwabcinsa yana cikin tsanani da yunwa.
Yana cikin yunwa, shi kullum yana kwana a ƙoshe.
Haka ne, sai kiga har a fito ma ana zubar da abincin a waje haka, ba za a ba wa maƙwabta ba.
A waje don a gani har wani wani alfahari ake yi.
Na'am. Eh.
A wani alfahari ake. Ko kuma mutum ga wasu suna mutuwa saboda yunwa, shi kuma kullum daɗa tara dukiyarsa yake, yana daɗa alkinta ta, ko kuma yana daɗa siyan kadarori.
Na'am. Haka ne.
An yi magana ya ce nashi ne, to naka ne.
Gaskiya ne.
A nan duniya kai, amma a lahira za ka gani.
Gaskiya ne, zaki ga wani ma ko 'ya'yan baya taimakawa.
Wata 'ya'yan shi ma wani ba yana ta ajiya, yana ta ajiya. Ko kuma a'a, naka ne, amma Allah ya wajibta maka fidda haƙƙin sa a ciki. Aƙalla akwai zakka, akwai kumusi. Kuma kamar yadda ya zo a ruwaya shi cewa dukiyar faƙirai, arzikin faƙirai yana cikin dukiyar da Allah Ta'ala ya azurta masu shi da shi. Da a ce mawadata za su ba da haƙƙoƙin da Allah Ta'ala ya tsara musu na faƙirai, ba za a taɓa samun faƙiri a duniya ba.
Gaskiya ne.
To wannan shi kuma ya za ka yi da shi? To shi ma haƙƙi, shi ma wannan ne irin aikin na Iblis ne. Ya nemi lokaci, amma me? Domin ya sabo da fasadi a bayan ƙasa, ya sa ma su yi fasadi. To mu ma mukan nemi wani abu daga Allah Ta'ala, amma me dami da shi? Fasadi.
Haka ne.
Za mu saba wa Allah Ta'ala ne da shi. To ba aiki ne kawai ya shafi Iblis ba. Alkur'ani ba labari yake so ya bamu ba, so yake ya bamu darasi da karatu, mu tashi mu wa kanmu faɗa, mu tashi mu gyara. Saboda haka in Iblis yana haka, ni ma ina yi, mu ma muna yi, su ma suna, mu tashi mu gyara.
Haka ne.
Sai mu nemi wani alkhairi da ni'ima ta Allah sai ya bamu, sai mu amfani da shi ta mummunan abu, irin su lafiya, irin su kuɗi, irin su ɗa. Wanda shi Allah Ta'ala ka azurfa mu da ɗa, sai mun wannan ɗan ya mantar da mu Allah Ta'ala. To kin ga kenan yana da kyau mu tashi mu farka ana.
Haka ne.
Abu na biyu da za mu iya ɗauka daga maganganun Iblis mu tashi mu gyara shi ne inda ya ce Allah ta yake cewa Allah Ta'ala, aya ta 16 cikin Suratul A'raf.
Na'am.
Qala fa bima agwaytani to la aqudanna lahum siratal mustaqim. Allah Ta'ala, tunda ka batar da ni, bai ce tunda na bata ba.
Haka ne.
Tunda ka batar da ni, to ni ma zan zauna akan hanyar su ta shiriya, na kawo musu hare-haren nan ta ɓangarori huɗu, na batar da su.
Na'am.
Gane ai. To wani abin, wani lokacin haka mu ma muke yi a rayuwarmu ta yau da kullum, sai mu ce Allah ya kaddara.
Kuma alhalin ba shi bane ya kaddara mana ba.
Allah Ta'ala ba shi ya kaddara mana ba. To amma me, in abu ne mai kyau za mu ce mu ne, in abu ne mara kyau za mu danganta shi da wani ko kuma da Allah Ta'ala.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Kamar a ce yaro in ya gyaru, sai mutum ya ce ai ɗana ne, yana alfahari da shi. Amma in yaro bai samu tarbiyya ba ta gari, ya ɓace, to sai a ce me, ɗan wani ne, ba nawa ba ne, ba za ma a ringa jinginta shi da kai ba. Shi ɗan adam haka yake, abu mai kyau nashi ne, abu mara kyau ba nashi ba ne. Ko a cikin ma'aurata ana samun haka. In yaro ya kwalliya, ya tsaf, ya fes fes, misali uba zai ce ai ɗanmu ne, namu ne. In yaro ya ɓata jikin shi, zo ki ɗauki ɗanki ki gyara shi. Ko ba haka ba? A nan kuma ba ɗan shi ba ne. Ko kuma 'yan uwan Annabi Yusuf da suka ɗauki ƙanin shi Binyamin, Allah Ta'ala ba mu labari a Alkur'ani, ɗan uwanmu, ka haɗa mu da ɗan uwanmu mu tafi garin Misra, domin sarkin Misra ko kuma waziri na Misra ya ce in ba mu je da ƙaninmu ba, ba zai ba mu abinci ba.
Haka ne.
Sai suka je da shi, to sai wannan abu ya faru, aka saka masa wannan kwanan awu a cikin
buhun
alkamarsa. Da suka zo suka ce wa mahaifinsu, ɗanka ya yi sata.
Na'am.
Da sun ce ɗan amma yanzu ya zama ɗanka, tunda me, mummunan abu ne.
uwansu,
To haka mu muke, ba ma wa kanmu adalci. Ko ba haka ba? Abu mai kyau za mu danganta shi da kanmu, amma mara kyau za mu kore, mu ce ba mu bane. To shi ma aikin Iblis ne.
Na'am.
A nan ya ce ƙala fa bima agwaitin, tun da ka ɓatar da ni, to shi kenan. Kamar yaro ne bai ci jaraba ba, sai ce malamin ne bai ba shi maki ba.
Haka ne.
Alhali me, shi ne bai yi karatu ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Karatun da ya kamata
Yawa, bai yi karatun da ya kamata ya yi ba.
Haka ne.
To shi ma wannan wani nau'i ne na aikin Iblis. Ko a can ya ce ya nemi dama, amma me, dan ya batar ba dan ya gyara ba, ko kuma me, ya danganta mummunan abu ga Allah Ta'ala ko ga wani.
Haka ne.
Misali mai kyau shine yaro, misali a haifi yaro ko naƙasasshe, ko kuma mai rangwamen hankali, ko kuma mai mummunan hali.
Na'am. Na'am.
Ga yaro a ce irin fitinan nan ne wa, sai mu ce haka Allah ya ba mu shi.
Naƙasasshe waye? To kin gani, abu ne mai muni sai muka danganta shi da Allah.
Haka ne.
Alhali Allah Ta'ala babu wani bawansa da zai so a haife shi naƙasasshe ko a haife shi mai raunin hankali ko a haife shi mai mummunan hali.
Rauni, na'am. Haka ne.
Iyaye ne ba su je sun koyi ilimin yanda ya kamata a sami yaro ba.
Haka ne.
Suka yi yanda suke so, aka samu abin da ake so. Kamar misali, an ce ga yanda za a girka wata nau'i na miya.
Gaskiya ne. Na'am.
Sai aka ce a miyan nan, kinga dole sai ka je ka san da me da me ake buƙata. Kila ana buƙatar ganye, ana buƙatar kayan miya, ana buƙatar abin ɗanɗano da mai da sauransu, ko?
Haka ne. Haka ne.
To baka je ka nemo wannan ba, baka san da me da me ake haɗa mata ba. Kuma in ma ka sani, baka san da yaya da yaya za a haɗa a yi ba. Wanne za a fara sa, wanne za kawai kai ka je ka ci miya, kana tsammanin ita wannan miyar an sa mata kaza, an sa mata kaza, an sa mata kaza.
Gaskiya ne.
Tsammani kake, baka tabbatar ba.
Na'am.
Kuma tana tsammanin da aka haɗa mata kaza da kaza ɗin, farko ga abin da aka fara sawa, farko aka soya kaza, sai aka dafa kaza, sai aka turara kaza, sai aka haɗa. Ita take tunanin haka, bata je ta koyo ba, bata je ta tambayo da me da me za a haɗa ba, bata je ta koyo yanda za a haɗa ba, sai ta zo ta kwaɓa miyarta.
Haka ne. Haka ne.
Da ta zo ta kwaɓa miyarta, sai ta ji bai yi ɗanɗanon daɗi irin waccan ba.
Haka ne.
To nan waye mai laifi?
Ita ce.
Ita ce mai bata je ta koya ba.
Tunda bata je ta koya ba. Na'am.
Ko kuma an ba ta keken ɗinki, bata san ya za ta kunna shi, bata san ya za ta yi amfani da shi ba. Tana tsammani ne ko yana tsammani ne, sai ya je ya kwaɓa keke ya lalace. Waye mai laifi a nan?
Na'am. Shi ne wanda ya taɓa.
Shi ne ko?
Na'am.
To ko kuma misali mutum ya je ya yi shuka cikin dare, ya yi tsammanin alkama yake ta shukawa, ashe shinkafa yake ta shukawa. To gobe sai alkama ta fito?
A'a.
Me za ta fito?
Abin da ka shuka.
Abin da ka shuka, shinkafa za ta fito ko? To don me yasa ba mu je mun koyo yadda ake tarbiyyar kai tun kafin ma a yi aure?
Na'am. Haka ne.
Sannan tun kafin a samu yaron da cikin yaron da komai, ba mu je mun koyo ba, sai yaro ya tashi haka, ko bai da cikakken hankali, ko naƙasasshe, ko babu akhlaq mai kyau, sai kuma mu ce haka Allah ya yi. Mun yi wa Allah adalci?
A'a.
Alhalin an ce ana tarbiyyar yaro shekaru 20 kafin a haife shi. Mana su ma tun iyayen su ma suna yara ana tarbiyyar su.
Haka ne.
To kafin na yi aure, wane gyara kaina na yi? Shi ma uba wane gyaran kai ya yi?
Haka ne.
Wacce uwa na je na nemo wa ɗana?
Na'am.
Ni wane uba na je na nemo wa ɗana? Mai akhlaq, mai gyaran kai.
Gaskiya ne.
Kafin a haifi yaron, wane irin gyaran kai muka yi wa kanmu?
Na'am.
Ɓangaren lafiyar jiki da lafiyar ruhi. Wane munanan ɗabi'u muka kauda? Lokacin da muka shirya mu sami yaron, tun kafin samun shi da watanni, wane ibadodi muka lizimta muna yi?
Na'am. Haka ne.
Mun guje wa munanan ɗabi'u ko ba mu guje musu ba?
Haka ne.
Duk ba mu yi wannan ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Sannan ranar da muke so mu samu wannan yaron, ranar da ake so ne ko wanda ba a so a ruwayoyi ya zo mana, wani abinci muka ci tun safe har dare?
Na'am.
Wani tunani ne a ƙwaƙwalwarmu tun safe har dare? Zunubi nawa muka aikata? Mun aikata zunubi ko kuma koyaushe zikirin Allah muke tun safe har dare a wannan yinin?
Na'am.
Lokacin da za a yin, wani abinci muka ci, cikin mu a cike yake ko ba a cike yake ba? Farkon dare ne ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare?
Na'am.
Hasken da yake ɗakin wani iri ne? Duk fa yana tasiri akan yaro.
Na'am.
Tunanin da yake ƙwaƙwalwata da tunanin da yake ƙwaƙwalwar ubansa wani iri ne? Kayan da muka sa wani iri ne? Inda idonmu yake kallo wani iri ne?
Na'am.
Tunaninmu, me muke kallo, me muke ji a wannan, duk yana tasiri a samun yaro duka. Kafin mu yi, mun yi sallah, mun yi sadaka da alwala ko da janaba?
Haka ne.
Muna da alwala ko ba mu da alwala?
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Sannan kuma wani addu'o'i muka karanta? Maka san addu'o'i birjik a wannan lokacin, daren da ake so a yi ne ko wanda ba a so a yi ne, yanayin da ake so a yi ne ko wanda ba a so a yi, duk ba mu kiyaye ba.
Haka ne.
Shikenan, sai muka zo muka haifi ɗa misali da ƙasashe mai rangwamen hankali, a'a, mai mummunan ɗabi'u.
Na'am.
Sai mu ce haka Allah ya yi, ba mu wa Allah adalci ba. Yana da kyau mu faɗi.
Haka ne, duk ba za ka kalli al'amuran baya ba.
Ahsantum, yana da kyau mu gaggauta faɗuwa mu tuba, saboda wannan babban zunubi ne.
Sai dai gaskiya ne.
Allah Ta'ala ya ce, bawana, ɗaya bayan ɗaya na saka maka kafin ka yi aure ya ya kamata ya zamo, sannan da wa za ka yi aure.
Na'am.
Na farko.
Gaskiya ne.
Idan kuka yi aure, ya za ku tarbiyyantar da kanku a ɓangaren jiki da ruhi?
Na'am.
A ɓangaren jiki, ka haifi yaro mai hankali, ba naƙasasshe ba, mai kaifin ƙwaƙwalwa, mai kyau a zahiri da sauransu. Duk na koya ma. In ma namiji kake so, gashi. In ma mace kake so, gashi.
Na'am.
Duka na koya ma.
Haka ne.
Addu'o'i na faɗa maka. Lokuta da ranaku duk na tsara maka. Na ce maka kar ka yi a wannan lokaci da wannan lokaci da wannan lokaci, saboda in ka yi akwai yiwuwar yaro ya zama kaza, ya zama kaza kaza. Amma in ka yi a lokaci kaza, lokaci kaza, akwai yiwuwar yaro ƙila ya zama mai kyakkyawan ɗabi'u wanda zai yi shahada, ya yi kaza, ya yi kaza.
Na'am.
To duk baka kiyaye ba.
Haka ne.
A nan a yanayin wani tunani ne a kwakwalwarka? Tunani na kake ko kuma tunanin wata?
Na'am.
Tunani na kike ko tunanin wani ko tunanin wani abu daban? A cikin ƙiyayyar juna suke a wannan lokacin kuma suna son juna suke.
Gaskiya.
Duka yana tasiri. Bawana baka kiyaye ba ka samu wannan kuma ka ce ni na yi. Idan muka yi haka mun zama mai aikin Iblis. Ƙala fa bima agwaitani.
Haka ne.
Tun da ka ɓatar da ni, to ni ma zan ɓatar da bayanka.
Na'am.
Daƙiƙan aikin Iblis ne. Saboda haka yana da kyau. Kawai wannan na kawo mana misali ne akan yara. Akwai abubuwa birjik, wani a kasuwanci ne ba zai je ya nemi ilimi akan yadda zai kamata ya kasuwanci, ya kaza, ya kaza.
Haka ne.
A zo a yaudare shi ko kuma ya samu karayar tattalin arziki ya ce haka Allah ya yi.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Alhali ya ce bawana ka je ka koyo.
Haka ne, alhalin kuma baka karanta ba.
Ya za ka ce haka Allah ya yi? Ko ba yanzu misali mutum ya je ya kashe kuɗi mai yawan gaske. Ya siyo wata, kamar a ce na'urar kwamfuta.
Na'am.
Ya kashe kuɗi mai yawan gaske ya siyo ta. Ya zo bai koya ba, ya jagwalgwala ta yadda yake so ta lalace. To a nan sai ya ce haka Allah ya yi?
A'a.
Laifin wa ya kamata ya gani?
Laifin shi ne.
Laifin kansa. To yanzu mai hankali ya kashe kuɗi mai yawa ya siyo, zai je ya jagwalgwala ta yadda yake so? Ai zuwa zai zauna a koya mai ko?
A'a.
To me yasa za mu haifi yaron da gobe kiyama za mu amsa tambaya a kan shi?
Haka ne.
Wanda idan muka haife shi har abada ba zai taɓa mutuwa ba.
Na'am.
Zai bar duniya tafi barzakh, daga barzakh ya tafi kiyama, daga kiyama ya tafi aljanna ko jahannama, ko kuma daga jahannama ya tafi aljanna bayan an wanke shi.
Na'am.
In dai yana Allah ta'ala na nan na mulki, to mutum ma yana nan. Baya taɓa barin shi.
Haka ne.
Za mu haifi wannan kawai a sauƙaƙe, duk yanda aka so a yi, duk sanda aka so a yi, duk yanayi, duk rana, duk lokaci, sai kuma ka ce haka Allah ya yi. In muka siyo kwamfuta, in muka siyo wani inji, in muka siyo keken ɗinki, in muka siyo waya, za mu ce ba mu iya ba, ba za mu taɓa ba. Mun kashe kuɗi, ba za mu ɓata abun ba sai mun je mun koyo.
Haka ne.
Amma yaro da za mu haifa ba ma ganin wannan. To in muka yi haka muka danganta shi daga Allah, ba mu yi wa Allah adalci ba.
Gaskiya ne.
In mun yi mu gaggauta tuba don babban zunubi ne, kuma mun yi koyi ne da Iblis.
Na'am.
To wannan shine abin da nake so na janyo hankalin mu akan wannan aya ɗin.
Gaskiya ne.
Cewa Allah tunda ka ɓatar da ni, to ni ma zan ɓatar da wasu. Allah bai ɓatar da shi ba.
Haka ne.
Ya jarrabe shi ne idan yayi ya ƙara masa daraja da matsayi. Me yasa sauran mala'iku su ba su ɓata ba? Saboda me? Saboda sun yi.
Haka ne.
Yawwa, in mutum ya ji magana Allah yayi, ɗaukaka zai samu. Ba ɓata zai samu ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka kar mu je mu buga shirman mu, mu ga abu mara kyau mu ce ai Allah yayi.
Na'am.
Yana da kyau mu farka daga wannan barcin gafala ɗin, daga abin da shaiɗan ke nema yaudaran mu akai.
Haka ne.
To sai aya ta ita 17 ɗin, inda Allah ta'ala yake cewa thumma la'atiyannahum, yake ba mu labarin kenan maganar Iblis.
Na'am. Na'am.
La'atiyannahum, zan zo musu, min baina aidihim, ta gaba da kuma ta baya da kuma ɓangaren dama da kuma ɓangaren hagu.
Ɓangaren hagu.
Wala tajidu aktharahum shakirin.
Na'am.
Wannan ibara ta ƙarshe ɗin, ba za ka samu yawansu masu godiya gare ka ba. To yana nuna kenan Allah ta'ala aikin da nake so na yi aiki ne na ƙwararren mai fasadi.
Na'am.
In gane ai, kamar wani ne za a iya cewa ai wane ƙwararre ne wajen iya kaza. In yayi abu kaza ba za a taɓa samun kuskure ba.
Haka ne.
Ko kuma da yawan abin zai yi kyau.
Gaskiya ne.
A ce ai wancan ƙwararriyar mai ɗinki ce, in kika kai mata ɗinkuna duk yawansu za ta yi miki masu kyau. Me yasa?
Na'am.
Saboda ta ƙware ko? To shi ma Iblis haka yana nuna cewa zai yi aikinsa da iyawa cikin wanda ya zamanto kamar ƙwararren wanda ya iya ɓatarwa kenan.
Haka ne.
Ta yanda zai zamanto aksar, ma'ana masu yawa daga cikin mutane za su zamanto ba masu godiya ga Allah ta'ala ba, sai su zamanto masu godiya ga Iblis.
Na'am. Haka ne.
Ba za su ɗauki Allah waliyinsu ba, sai dai su zamanto mai Iblis ne waliyinsu.
Na'am. Gaskiya ne, za su bi shi, za su goya masa baya.
Za su bi shi, za su masa biyayya.
Na'am.
Saboda me? Saboda ya iya aikinsa. Shi yasa tun a farkon shirinmu na janyo hankalinmu cewa Iblis ya san mu kusfa kusfa, lungu lungu.
Gaskiya ne.
Ya san ta inda zai yaudare mu ya iya aikinsa daidai.
Haka ne.
To mu ma wajibi ne mu tashi mu san kanmu, mu san Allahnmu, mu san Iblis, ta yanda duk inda ya ɓullo mana mu ma mu ɓullo mishi.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
In ka san mu ma mun san ka.
Gaskiya ne. Haka ne.
To idan muka yi haka ba zai ci galaba a kanmu ba. Amma in ba mu yi haka ba, ya san mu, za mu zamanto cewa me ba ma daga cikin masu godiya ga Allah, sai dai me masu yaban Iblis.
Haka ne.
Za mu zamanto ma cikin wannan.
Haka ne, shine zai dinga jagorantar mu.
Zai dinga jagorantar mu saboda shi ya san mu, mu kuma mun kasa tashi mu je mu san kanmu.
Haka ne.
To shine babban kuskure. To wannan ƙarshen yana nuna cewa Iblis shi fa ya shirya ya yi aikinsa da bajinta da iyawa na ɓatar da bayan Allah, kuma sai ya yi ɗin.
Na'am.
Tun da har ya ce la'aqudanna, ya yi ta'akidi a kai.
Na'am.
Kuma sannan ya ce la'ughwiyannahum, ya yi ta'akidi a kai. To tabbas ɗin zai yi.
Na'am.
Kuma shi ne Allah ta'ala ya yi ya wannan ɗinmu, yake faɗakar da mu, ya zaburantar da mu cewa ga fa abin da Iblis yake so ya yi.
Haka ne.
Kuma sannan ya ce mana cewa innahu lakum aduwwun mubin, bayyananne ne, maƙiyinku ne bayyananne.
Mubin. Na'am.
Wani gurin kuma ya ƙara da cewa fattakhizuhu aduwa, ku ɗauke shi kuma maƙiyinku.
Na'am.
Kuma sai muka ce Allah ba mu da lokaci, ba mu da lokacin mu je mu karatu, mu san kanmu, mu san ka, mu san ya za mu bauta maka, mu san ma Iblis ɗin, mu duniyar mu ta ishe mu.
Na'am.
Mu za mu je mu nema abin da za mu yi rayuwar duniyar mu, yi auren mu, mu yi ƴaƴan mu, nemi kasuwancin mu, ya ishe mu. Ba mu ce wannan ba mai kyau ba ne, amma idan in ba mu ɗora shi akan katakai na dokokin Allah ba, a cikin wannan abin da yake mai kyau ɗin, Iblis ɗin zai yaudare mu.
Haka ne. Na'am.
Amma in muka ɗora shi akan tsari na Allah, farko muka san kanmu, muka san Ubangijinmu, muka san Iblis ɗin, duk abin da za mu yi na rayuwar duniya Iblis ba zai yaudare mu ba.
Haka ne. Haka ne.
Duk abin da za mu yi, kama daga aure, ba za mu samu kace na ce a cikin aure ana zaluntar juna ba. Kama daga haihuwar yara da tarbiyyarsu, ba za a samu kuskure ba.
Gaskiya ne.
Kama daga kasuwanci, ba za a yaudari juna ba, za a cuci.
Haka ne.
Amma da abin da yake yaudar mu shine duk ba mu sani ya za mu yi ba, muka ce mu Allah ba mu da wannan lokacin, Iblis ɗin sai ta aikinsa shi yanda yake so, shi ya san mu yayi yanda yake so, mu ba mu da wannan lokacin, mu kawai za mu yi rayuwar mu ne.
Haka ne wannan.
Eh.
To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji.
To amin.
Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na gabatar da shirin, sai malamanmu Malama Asiya da ta yi mana jawabi a cikin shirin namu, sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.